Ya ku bayin Allah, a cikin watan Ramadan mutum zai zo sayan nama kilo a cuce shi. A watan Ramadan ya zo sayan shinkafa a cuce shi. A watan Ramadan ya zo siya wa 'ya'yansa kayan sallah a cuce shi. A watan Ramadan ya zo sayan man gyaɗa a masa algus. A watan Ramadan ya zo sayan kwai a cuce shi. A watan Ramadan a cuce shi, a cuce shi, a cuce shi, a ce ana son aljanna ran tashin alkiyama. Ya za ya samu aljanna ran tashin alkiyama? Ya za a yi dukiya ta yi albarka? Ya za a yi rayuwa ta yi albarka? Duk duniya idan Ramadan ya zo, alheri ake yadawa, taimako ake, jin kai ake, taimakon bayin Allah. Ku kuma 'yan kasuwa a Ramadan ku ce za ku cuci bayin Allah, ku cuci talakawa, ku cuci masu azumi, ku ƙara musu farashin nama, a ƙara farashin kwai, a ƙara farashin siga, a ƙara farashin madara, ɗan tattasai, ɗan tumatir, ɗan albasa, ɗan lemo, ɗan ayaba, ɗan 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 ko. Kowa ya buɗe haƙoransa sai ya ciji mai azumi. Kowa ya buɗe haƙora. Wa zai ciza mai azumi? Bawan Allah. Kuma ku ce kar Allah ya tura muku musiba, ku ce kar Allah ya haɗa ku da abin da ya fi ƙarfin ku, ku ce kar Allah ya turo kidnappers, ku ce kada Allah ya turo Boko Haram, ku ce kada Allah ya turo corona. Ai ba corona ba, har kwalara sai ta faɗo wata rai idan ba tuba an koma zuwa ga Allah ba. Duk inda ka je duniya in Ramadan ya zo, sauƙaƙa kayan farashi ake. Najeriya fa, ku faɗa mun abin da bai tashi ba cikin Ramadan ɗin nan. Ɓoyewa ma ake wai in Ramadan ta kuzo. Je ka ce kana son kwandon dankali, ɗan dankali yana nan shi ma ya ɗana tarko, ya buɗe haƙora, wa zai ci za mai azumi? Wuce layin 'yan doya, ɗan doya shi ma yana nan, ɗan kankana, ɗan kankana, ka yi magana mai ƙarfi, ɗan kankana. Su lemo, su ayaba. Bayin Allah suna so su samu sauƙi. Kai ku zagaya ku ga duniya cikin watan Ramadan yadda ake yada mata alkhairi. Wallahi kayayyaki discount ake bayarwa. Ya ku masu arzikin Najeriya, bayin Allah talakawa na cikin wahala, ku cire dukiyar nan ku sai kayan abinci ku raba musu fi sabilillah. Allah zai tsare ku yau dukiyar ku albarka. Ya ku masu halin Najeriya, shugaban ƙasar Najeriya, a buɗe baitul mali, a ɗebo kuɗin gwamnati a saya wa talakawa abinci, tirela tirela ta shinkafa ta riƙa yawo a Najeriya ana raba wa talakawa. Ya ku gwamnonin Najeriya, ku ji tsoron Allah, ku buɗe baitul malin gwamnati a cikin Ramadan, a fidda dukiyar talakawa a sai abinci a raba wa talakawa fi sabilillah. Ya ku gwamnonin Najeriya, kidnappers sun dame ku, ku rasa yadda za ku yi da su. Ku tare nan su auka can, ku tare can su auka nan. Kuna ta kashe miliyoyi akan tsaro don ku tsare al'umma. Kuna ta kashe biliyoyi akan tsaro domin ku tsare rayuwar al'ummar ku. Amma har yau abin ya gagara. Ku tuno wannan ku yi, ba a yi nasara ba. Ku jaraba wannan, ba a yi nasara ba. Ga hanya mai sauƙi, ku jaraba za ku yi nasara. Wace ce hanya mai sauƙi? Irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Allah da kansa ya ce ku ji tausayin na ƙasa. Man fis sama'i zai ji tausayin ku. Wane ne man fis sama? Allah zai ji tausayin ku. In kuna so Allah ya raba mu da bala'in wayannan kidnappers din, Ku nuna wa Allah tausayin talakawa, ku gwada wa Allah aiki na jin kai. A cire dukiya a sai abinci, a sai shinkafa, a sai masara, a sai gero, a sai wake, a sai mai.